Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin wani sabon shirinmu na zauren Sheikh Muhammad Dokoro, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan Progress Radio mita 97.3 a garin Gombe. Shirin zauren Malam Dokoro shiri ne da kan ba ku dama ku shigo ta ciki domin ku tambaya yayin da muke kasancewa da malam kai tsaye domin ba da fatawa da kuma amsa tambayoyin da kuka yi a yayin gabatar da wannan shiri. Sunana Abubakar Yahaya. Kamar kowane lokaci zan jagoranci gabatar da wannan shiri, kuma kamar da kuka sani wannan shine shiri na farko da za mu gabatar tun bayan tafiyar mu hutu a kafin watan Ramadan da aka gudanar da azumi, aka kuma kammala aka yi sallah lafiya. A don haka muna muku maraba da dawowa cikin wannan shiri mai albarka da muka saba kasancewa tare da ku a cikin zauren domin ɗiban ilimi kamar yadda aka saba. A kan makalla, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To kamar da muka saba a cikin wannan shiri, a masu sauraro, da zarar mun yi buɗe shirin mukan ba da dama na wasu 'yan daƙiƙa malam ya mana shimfiɗa da ke zame mana matashiya a cikin wannan shiri, wanda daga bisani kuma ba ku dama ku shigo ta lambar waya da mukan ambata muku domin ku yi tambaya a cikin wannan shiri. Hakan ne za ta ci gaba kamar kullum. A kan makalla da mu za mu buɗe wannan shirin namu na yau.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Masu sauraronmu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To abinda za mu buɗe shiri da shi shine, wato kusan za mu iya cewa yanzu ana cikin zamanin fitna, ana lokaci da fitintunu suka yi yawa, kuma ga sace-sacen mutane, ga talauci, ga kashe-kashen rayuka, ga zubar da jini, dukkan dai abin da ake jin tsoro ya afku a rayuwa na fitina, to yanzu ana iya ganin sa. Mecece mafita? A wajen malaman musulunci sun ce akwai tsariƙun najati min fitna, wato hanyar fita daga cikin fitina. A yadda suka tsara abubuwa, abu na farko suka ce muhawalatul ibtida ko ibtiad, wato an mawadin fitna. Idan zai yiwu duk inda fitina ta tashi ka nisanta kanka daga gurin da fitina take. Amma abin da zai baka mamaki a yanzu shi, da rikici zai tashi sai ka ga waɗanda suka ba ma gurin rikicin suka tafi, da wuya ka samu wani. Don haka za ka ga kowa gurin da fitinar take nan yake zuwa. Misali yanzu da a ce mota za ta faɗi ta kama da wuta, Allah ya sauke, za ka ga da mata da suke cikin gida, da yara, da mazaje da suke kan titi, kowa wajen wannan bala'in yake tafiya. Shi kuma addini cewa in ma akwai fitinar ta faru, to kai ka nesanta kanka daga gurin da fitinar take, wannan shine zai kashe fitinar a mafi sauƙi. Don haka ko da kalma idan ana fitina, ko da kalma ba a buƙatar ka taimaka mata. Yanzu misali lokacin da corona ta fito, maganganu sun yi yawa wajen yaɗa wannan cutar. Magana kaɗai da mutane suke ya ba ma cutar damar yaɗuwa da bazuwa. Amma wallahi da mutane sun ja jikinsu suka nisanta kuma suka rage yawan magana a kai, da cutar ba za ta kai haka. Don shi manzo Allah cewa in abu ya afku irin wannan na fitina, ku daina magana akan wannan abu. To wannan shi ne kai muhawala wajen nisantar inda fitina take, kar ka je gurin balle ka taimaka mata ta ci gaba. Na biyu, al'itisamu bil kitabi was sunna. Idan mutane suna son su tsira daga fitina, to sai sun dawo sun yi riko da littafin Allah.
Duk wani abin da yake faruwa na an kashe wasu a can, na an yi zai an yi wane ne da sauransu, da duk za mu dawo mu riƙe littafin Allah, mu karanta shi, mu bi dokokinsa, mu yi amfani da shi, da fitinar ta yi mana sauƙi. Haka malamai suka ce, riko da littafin Allah da karanta shi da aiki da shi da tuba da komawa ga Allah yana maganin fitina. Na uku, an yalzimal jama'atul muslimin. Duk inda ka ga musulmai suke, haɗa kai da su. Raba kanku ku musulmai yana jawo muku fitina, kuma yana sa a gindaya ku, a kace-kace da ku, a yanka ku gunduwa-gunduwa. Amma da za ku haɗe kai sai ku zamanto ƙarfi a guri ɗaya. Na huɗu, as-sabr wal hilm. Idan fitina ta riga ta zo ta same ka, to yi haƙuri, ba karaya ake ai ta kuka ba, sai ai haƙuri a koma ga Allah. Na biyar shine ar-ruju'u ila al-ulama'ir rabbaniyyin. Idan fitina ta zo, to a rinka shawartar malamai waɗanda suka yi nisa cikin bautar Allah, waɗanda zukatansu suna can lahira gurin Allah, ba zukatansu suna nan kan duniya ba. Irin waɗannan malaman a rinka shawartar, za su samar da mafita a cikin al'umma idan fitina ta zo. Na shida, hibzul lisan, a kiyaye harshe, ba duk abin da ya afku na fitina ba kai. Yanzu misali wannan abin da ya faru da babban sojan hafsan Najeriya, maganganu iri-iri da wanda ya sani da wanda bai sani ba, kowa shaci ba. Fitina, a tsare harshe, sai ka san labari yadda yake haƙiƙa, sannan sai kai magana. Na bakwai shi ne kasratu du'a, a yawaita addu'a, yana maganin fitina. Da limamai, da mamu, da sarki, da shugaban ƙasa, da gwamna, da wane ne, da wane ne, da wane ne, kowa da daddare ya tashi addu'a, da rana ya addu'a, yayin sallah ya addu'a, Allah zai kawar da fitinar da ake ciki. Na takwas shi ne kasratul ibada, a yawaita ibada. In kai sallar farilla kai nafila, in kai azumin farilla kai nafila, in kai sadaka ta wajibin zakka kai ta nafila. Duk abubuwan da ake yi a yi nafila, a yi tawassuli da waɗannan abubuwa, Allah zai rage wannan ƙarfin fitinar da ta damu mutane. Na tara, al'amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar. A yi umarni da abu mai kyau, a hana mummuna. Ni in hana a gidana, in na gani a kwararon layin mu in hana, kai ma in ka gani a gidanka ka hana, in ka gani a kwararon gidanku ka hana. Kar a ce malamai ne kaɗai za su yi umarni da kowa. Ɗan kasuwa a kasuwa ya hana mummunan aiki, ya ce a yi kyakkyawa. Malami a makaranta ya ce a yi kyakkyawa, ya hana mummuna. Mace a gidanta ta hana mummuna, ta sa a yi kyakkyawa. Kowa, sarki a garinsa ya sa a yi kyakkyawa, ya hana mummuna. Gwamna ya yi kyakkyawa, ya sa a yi kyakkyawa, ya hana mummuna. Kowa ya zamanto, to al'umma za ta fita daga cikin fitina. Na goma shine al'amalu salih, aiki nagari, da nafila da sadaka da sadar da zumunci da maganganu masu kyau. Na 11 aka ce tarbiyyatun nafsi alal iman. Kowa ya ƙoƙarin ya reni ransa akan imani, ya hana ta sata, ya hana ta zina, ya hana ta shan giya, ya hana ta shaye-shaye, ya hana rayuka dukkan waɗannan abubuwan. Na ƙarshe, wannan ya shafi matasa. Wannan abin na ƙarshe na 10. Shi kuma ba wai maganin fitina ba ce, yadda matasa ne suke da ba sa son yin sallah. Matasa da yawa za ka same su ba sa son sallah. Hatta sallar idin nan da ake yin ta a shekara sau ɗaya wasu ba sa zuwa. Hatta sallar juma'a ɗin nan da ake yin ta a sati wasu ba sa zuwa. Kuma 'ya'yan musulmai ne. Wata fatawa ce Ibnul Qayyim yayi, tana da ba da tsoro. Dan Allah matasa maza da matasa mata su ji wannan abun kuma su kiyaye rashin barin sallah. Wannan jan hankali ne ga matasa. Ibn al-Qayyim rahimahullah yake cewa la yakhtalifu al-muslimun, musulmai ba su saba ba, kamar ka ce musulmai sun yi ittifaki, malaman su duk malaman musulunci sun yi ittifaki Anna tarka salatal mafruda, barin sallah da Allah ya farlanta akan matashi, akan matashiya, ya ce barin wannan sallar amdan da gangan min a'zami zunub, sai suna daga cikin manya-manyan zunubai. Bal ma ya ce wa akbarul kaba'ir, ita ne tafi girman komai na manyan zunubai, inji Ibn al-Qayyim. Yace wa anna ismahu inda Allah, zunubin wanda ya bar sallah da gangan, dan musulmi da gangan ya barta, zunubinsa a'azamu min ismi qatlin nafsi, zunubinsa ya fi kashe rai. Ka bar sallah ɗaya da gangan, zunubin da kai ya fi ka kashe rai. Wa a'azamu min akhdhil amwal, ya ce kuma zunubin ka ya fi girma da ƙwace dukiyar mutane, dan fashi. Wa a'azamu min ismi zina, ya ce kuma barin sallah da gangan zunubin ta yafi zunubin zina girma. Yace wa a'azamu min ismin sariqa, ya ce kuma zunubin ta barin sallah da gangan guda ɗaya zunubin ta yafi zunubin sata. Yace zunubin barin sallah guda ɗaya da gangan a'azamu min shurbil khamr, yafi ka sha giya. To ka dubi waɗannan abubuwa, ya ce zunubin a wajen Allah yafi kashe rai, yafi ƙwace na dukiyar mutane, yafi zunubin zina, yafi zunubin sata, yafi zunubin shan giya. Amma ga 'ya'yan musulmai ba sa sallah. Iyaye, ku ji tsoron Allah, ku rinka tila 'ya'yanku su. Kuma daga cikin abin da ya ci gaba da cewa shi ne in irin wannan ɗan musulmin da baya sallah ya mutu, kar a sa musulmi ya masa sallah, kuma kar a masa wanka, kuma kar a masa likafani irin na musulmi, kuma kada a bisne shi a makabartar musulmai. Wa annahu muta'arridun li uquba, ya ce domin shi kam ya riga ya jefa kansa cikin uquba ta azabar Ubangiji. Wa sukhtihi, kuma ya riga ya sa kansa cikin bala'i da fushin Allah. Wa khizihi, kuma ya riga ya jefa kansa cikin kaskanci da wulakanci na shi Allah fi duniya wal akhirah, a duniya kuma da lahira. Wannan sako ne ga 'ya'yan musulmai waɗanda matasa ne, mata, budurwai waɗanda ba su sallah, da kuma 'ya'yan musulmai samari suna makaranta ba sa sallah kuma ba a damu da su ba. To zunubinsu ya fi kashe rai, zunubinsu ya fi ƙwacen kuɗi, zunubinsu ya fi zina, zunubinsu ya fi sata, zunubinsu ya fi shan giya. Sannan ba a yin sallah a kansu, sannan ba a musu wanka ranar mutuwa, sannan ba a sa musu likafani irin na musulmai, sannan ba za a binne su a makabartar musulmai ba. Akwai abubuwa 15, ba mu da lokaci ba za mu ambace su ba, wanda ya ci gaba da faɗan su akan abin da zai samu mutumin da ya bar sallah. Sallah da gangan kabarta, babban hukunci shine ya ce ka zama kafiri. Ɗaya tal sallah ɗaya tal da gangan kabarta ka kafirta, da gangan kabarta. Saboda haka muna kira ga iyaye lalle su nusar da 'ya'yansu akan wannan. Wannan shine abin da za mu.
To Allah saka da alkhairi da fatan.
A ƙarshe muna miƙa ta'aziyya wa jama'ar garin Bajoga wanda Allah ya yi ma sarki Kwayaran ga rasuwa. Muna masa addu'ar Ubangiji Allah ya gafarta mishi, kuma wannan bawan Allah hakikatan ana da kyakkyawan zato a kansa. Saboda haka muna fata zaton da mutane suka yi masa na alheri ya tabbata. Wannan masarauta Allah ya ba ta haƙuri, Allah kuma ya zaɓar da abin da ya fi alheri, kuma kada Allah ka jarabce mu da fitina bayan rasuwar shi. Allah ka kwantar da fitina. Muna yi ma gwamnatin jiha ta'aziyya da sauran dukkan ɓangarori na wannan jiha din. Sannan a ƙasa kuma muna ta'aziyyar shi wannan Tahiru da sauran ƴan uwansa musulmai da suka Laftanar Janar ko muke cewa Tahiru, ba mu san shi ba, amma dai muna jin labarin amfaninsa shi ma. Haka muna musu fatan alheri da iyalai da kuma ƙasa da shugaban ƙasa da sauran gwamnoni da sauran 'yan ƙasa. Muna jajanta musu gaba ɗaya. Allah ya gafarta musu, idan tamu ta zo Allah ka sa mu cika da imani. Na'am.
Amin ya Allah saka da alkhairi da fatan waɗanda aka su musamman abin da ya shafi ibada.
Amin.
Ta matasa da masu 080281117 8 da aka kira da mu tambaya cikin shiri na zauren shekaru. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Abubakar, barkanku da aiki.
Barka dai, da wa muke magana daga ina?
Kuna magana da Isa ne, ina kiran ku daga Oji, shagon Talabijin Furniture.
Na'am, me ce tambayar?
Malam, tambaya na shine kamar mu ne mun haɗu mu huɗu haka, abokai ne muka yi analysis za mu yi adashi a tsakaninmu. To shine muke tambayar malam shawari, za mu iya zuwa gurin hukuma ne a fom ɗin da za mu cika a yi yarjejeniya ko kuma yadda da sunanmu da muka yi nan ya kamata mu yi wannan adashen a tsakaninmu ko mu je ga hukuma? Shi ne muke tambayar shawari malam, ne ya kamata mu yi.
Na'am.
Duka biyu ana iya yin su, duk guda biyun ana iya yin su. A yanayi ne yake sa a yi guda biyu da duka. Na farko dai irin wannan yarjejeniya da ake yi don a haɗa kuɗi a yi wata buƙata, ni in zuba kai ma ka zuba, wani ya ɗiba, sannan a sake zubawa har ta zagayo kanka. Ana neman wannan su ala shuruɗi. Manzon Allah ya ce mutane suna nan akan sharaɗin su. Sharaɗin da kuka gindaya ma juna, matuƙar sharaɗin bai saba ma Allah ba, to za a yarda da shi. Cewa misali mun yi idan an zuba kai za ka sa kaza, ni ma zan sa kaza, amma mai fara ɗauka shi ne wani, wancan ma a ce idan ka ɗauka kuma zubi na biyu wani zai ɗauka. To wannan sharaɗin da aka yi matuƙar sharuɗan ba su saba ma Allah ba, to wannan daidai ne, za a iya yi a tsakani. Sannan amincewarsu da yadda da junansu shi ne zai sa su zamanto sun aminta da juna, ba za su saka wata hukuma ba a ciki saboda amincinsu. Fa in amina ba'dukum falyu'addi allazi tumina.
Na'am.
Ubangiji ya ce idan kun aminta da sashi, sashi da sashi duk an aminta, to shikenan a bayar da haƙƙi ga wanda aka aminta da shi. Wannan daidai ne a yi haka. To amma rashin amintuwa kuma shi zai shigo da hukuma. Idan ban yarda da kai ba, ina da shakku, wancan ma yana da shakku da ni, to sai mu cika fom ɗin mu yarjejeniya a gaban hukuma. Ita kuma hukuma ita ce kamar wato jagorar amincewa a cikin wannan, wanda kuma duk wanda ya saba ma ka'idar ya san inda za a yi da shi. Wannan rashin amincewarsu ne zai sa su je ga hukuma. Amma in sun yarda da juna 100%, musulmi mai amana mai gaskiya, kowa ya yarda zai cika gaskiya da alkawarin da aka yi shi, lada iya babu buƙatar sai an je wajen hukuma. Amma idan an san cewa a cikinmu akwai maci amana, akwai wanda fa ba zai cika alkawari ba, to a zana a gaban hukuma don in ya saba a kamo shi.
To.
Wannan shine, shi yasa nace maka duka biyun suna iya yiwa. Tsananin amanarsu da gaskiya za ta iya sa su kaɗai su yi ba hukuma. Rashin amintuwarsu da juna saboda kowa yana tuhumar ɗan uwansa da cewa wannan fa ba zai cika mana amana ba, to sai a sa hukuma a ciki don ita za ta tsare amanar kowa. Wannan shine kawai da.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na wurin ku malam.
Lafiya, da wa muke magana daga ina?
Da Habiba kuke magana.
Na'am.
Yawwa malam, ina son yi tambaya ne, ina hukuncin musulmin da ya shigo gari sai ya ce shi yana addu'a yana cire secret. Kuma sai ya zo ya tara maza da mata a cire su ana musu bulala, sai ya ce kuma wannan an sa masa kaza a ciki sai ya cire, kuma musulmai suna halartar wurin. Malam, ina hukuncin haka a
Wannan ba addini ba ne, ba addini ba ne, wannan wani tsafi ne kawai ake. Ba ka da wani abu da zaka ce ka cire kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Kuma har da bulala. Ina jin ma hukuma ba su san da shi ba. Da hukuma sun san da shi ba za su ƙyale shi ba, don ya zama kamar hukuma. Duk inda ka je ana hukuncin yin bulala, to gwamnati ce kaɗai. Malami a addini bai isa ya zartarwa da mutum hukuncin bulala ba. Gwamnati ce take da wannan haƙƙi. Shi yasa ko a shari'a dan ka kama ɓarawo baka da ikon yanke masa hannu. Sai hukuma ce za ta yi. Saboda haka wannan dai ina ga kawai wani ɗan damfara ne wataƙila suka samu. Kuma ka san mutanenmu da yake su kowane ruɗu zai iya ɗaukan su. Yawa, a maka ƙarya, a yi maka sihiri, a yi maka tsafi, a yi maka rufa ido, a nuna maka zakara tushiyar dawa ne ko tushiyar dawa zakara ne. Kuma mutum ya yi gurnani ya yi wa mutane rufe idanu ya ce ya cire kaza. Wani ma ya zo da koyayensa ya ɓoye waɗancan masu rubutun An gane, ya nuna ma wani ba su da rubutu, ya ce ya rufe idanunsa. Sai ɗayan yana ɗan lallekawa haka, sai ga ya zaro wasu ya saka masu rubutu. Sai ya ce buɗe idanunka, ya ce kaga yadda rubutun nan suka fito, wannan koyin kaza da kaza da yanzu kusan wato kamar waɗannan masu rubutu su ne a cikin sada. Yanzu aka fito da su, don haka ya biya kuɗi kaza. Ya ce ɓarawo na gane ka. Ya ce idanuna biyu na ga inda ka fito da koyayen nan. So kaga irin waɗannan matsaloli ne suna nan. To sai mutane kuma su zo su yi ta yadda, saboda mutane sun ƙi Allah, sun ƙi yadda da Allah, sun ƙi hukuncin Allah. Dan haka sai ɗan damfara ya zo ya damfare su kuma su biya shi kuɗi. Kai yanzu da zaka ce a karanta ayatul kursiyu a yi tawassuli da ita a roƙi Allah, wallahi ba za su bi ka ba. Sai dai su bi ɗan damfaran, wannan mai tsatsu da tsatsuben shi za su bi, kuma ya musu bulala kuma su ɗauki kuɗi su bayar. Saboda rashin sanin Allah da rashin addini. Wannan ba gaskiya ba ne, shiriri ta ce kawai. Ɗan duba ne za ka samu. Ƙarya ce kawai, ba wani abu.
Allah ya
Yawa, kuma idan bokanci ya shiga ciki, duk wanda ya je yadda da shi ya kafirta. Wannan shine hukuncin annabi. Duk wanda ya gaskata ɗan duba to ya kafirta. Don haka in kin gaskata kin kafirta, sai dai ki sake kalmar shahada.
Allah ya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ana bakar barkan ku da yamma, ya aiki a gajiya.
Lafiya lau, wane ne daga ina?
Sunana Gali Mai Goro daga nan kasuwar Biyu.
Na'am.
Eh, malam, tambaya ta a nan ita ce, za ka ga akwai irin mutane haka a cikin jama'a kamar wanda suka ya irin maganin ƙarfe haka. Sai a cikin su irin a tsakanin su da suka yi a wani maganin ƙarfe, sai wani ya aure a cikin su. Sai mutum ya ce shi ya sha maganin ƙarfe, a take zai irin gwada wuka a jikinsa har Allah ya kawo sanadi da yawancin sanadi ya Allah ya mutu da su.
To bai sha maganin
Magani ya karye kenan.
To shin za ka ji an a cikin su ne wani ya karya a wancan, a'a, ko kuma zai ƙara kwana da ne ko malam ya hukunta nan dai wannan abu.
ƙarfe. Eh to ai su ya kamata ka tambaya ba ni ba. Su waɗanda suka yi ɗin su ya kamata ka tambaye su yaya aka yi wancan ya sha maganin ƙarfe har wancan ya karya na wani, ta yaya aka bi. Idan suka maka bayanin yadda suka bi suka karya maganin, to mu kuma akan su za mu hukunci. Amma yanzu ba mu sani ba, amma dai ga dukkan alamu tsafi ne. Ga dukkan alamun tsafi ake. Kuma idan tsafi ne kafirci ne. Saboda haka babu wani wanda haka kawai ba wani tsafi ba wani sihiri wani wuƙa ba za ta kama shi, babu shi. Babu shi. Wannan sai da wani dabaru a ciki. Yawwa. Shine gaskiyar magana. Amma dai muna son ya bincika ya gano hanyar da aka bi har wancan ya je ya karya na wancan, kuma wukar ta ci shi ya mutu. Na ga kwanan baya muna tafiya wani yake ban labari, shi ma waya aka bugo masa, an yi abin lokacin. Shi dan uwansa ne ma, an ce wa yaron kada ya je ya shiga, ya ce shi ma ya yarda ya tsafa kansa ya yarda. Ya je ya shiga ya ɗauki wuƙa ya daɓa ma kansa kawai sai ta nitse. Shikenan. Yawwa, saboda haka dama wannan wani tsari ne na tsafe-tsafe wanda wasu mutane suke. Ba tsantsar karatun ayoyin Alkur'ani ba ne yasa ake. Sai an kauce ma tsarin Ubangiji sannan ake yin wannan. Tunda duk sahabban nan da akwai wani abu wanda yake magani ne na ƙarfe, wala da sahabban annabi nan sun samu. Amma sai ka ga annabi abin da yake gaya musu shine su yi addu'a. Kuma ne tawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu kawai. Allah ne ya isan maka. Amma ba wai wani abu daban ba, babu shi wannan. Da haka in akwai wani abu da ake to tsafi ne, nau'i ne na tsafi. Kuma ba za ka taɓa samun wannan harkar limaman gari suna cikinta ba, ko ka taɓa ganin da limamai ne suke? To wasu ne kawai za ka gani. Saboda haka duk malaman Allah da annabi ba za ka same su a cikin wannan harkar ba. Da haka ya nuna maka harka ce ba ta Allah ba ne, ba ta manzansa ba ne. Domin idan harka ce ta Allah da manzansa za ka samu limaman ku a ciki. Amma ba a samu. Da haka wasu ne masu tsafi waɗanda suka yi kansu tsafi suka sa, kuma dama haka ne. Ai ko mutanen Fir'auna da suka zo za su yi tsafi akan Annabi Musa, kowa ya ce to me a ciki? Karo da karo ne ai. An fi ka sai a fi ka. Ni shi Annabi Musa da yake ayoyin Allah ne duk ya nakasa su. Amma su a junansu masihirtan, ai ɗaya yana jifan wani ne, wancan ma yana jifan wani, haka suke. Kuma kullum haka ake.
Dan haka kaga wani mutum ya zo yana cin wuta, kamar yadda wani muka karanta a cikin nawaqidul durusun fi sharhi nawaqidul islam. Wani mutum kawai sai ya zo sai ya sare kan wannan, sai kuma ya dawo sai ya dora. Sai ya sare kan mutum fa ana kallo, sai a zo sai a dora.
Kaga ba rufa ido.
Wani sahabi yana tsaye yana kallon sa.
Na'am.
In ya sare kan wannan sai a dora, mutane sai su yi ta ihu, tsafi yake, ba Allah ba ne. Sai sahabin ya ce to tun da haka ne ya iya sare kan mutane ya dora, bari ni in sare nasa. Sai ya sare kansa. Ya ce mutane to shi ya ɗauki kansa ya dora in zai iya. Ya iya ba, shikenan ya mutu. Kuma dan ka kashe mai sihiri ai ka kashe kafiri. Wannan ita ce, saboda haka duk waɗannan abubuwa tsafe-tsafe ne wanda mutane suke. A'a, ko kawai haka yanzu a ɗaga wayar ka sai a mai da ita mintin chocolate, tsafi ne. Ko a ɗauki kwanon da kake cin tuwo sai ya dawo zakara, tsafi ne wallahi. Ba wani asiri, ba wani abu wani asiri, tsafi ne tsantsa. Yawa, asali kuma ba a iya juya asali ya koma wannan ba, rufa ido ne. Shi yasa Qur'ani ya ce saharu a ayunan nas, duk masu tsafin nan idanuwan mutane suke cewa, amma ba wai haƙiƙanin yanzu ɗan adam an mai da shi akuya ba ne, bai yiwa. A in an sirce idanunka ne ka rinka ganin su kamar awaki, amma asalin su ba wanda ya isa canza halittar Allah. Allah ya yi halitta wani ya canza ta, sai dai ya rufe idanun wannan ya sihiri ya nuna maka abu kaza kaza ne, amma ba shi ne haƙiƙanin abu ba. Da haka lokacin da yake sare kan mutane ana kallo, ba kan mutane yake sarewa ba, rufa ido ne ya san su ce idanuwan mutane, amma bai isa ya sare kuma ya ɗauko shi ya ɗora a lokacin ba, bai yiwa. Shi yasa shi da aka sare nasa ya tafi, saboda nasan haƙiƙa ne, amma wancan sihiri ne da rufa ido. Waɗannan duka ana yi don neman kuɗi, kuma tsafi ne, kuma kafirci ne. Addini bai yarda da wannan ba. Na'am, duk wanda ya wannan kafiri ne, wannan ita ce gaskiyar magana. Yu'allimuna an-nasa sihira wattaba'u ma tatlu shayatin ne ala mulki Sulaiman. Allah ya ce wa ma kafara Sulaiman, Sulaiman bai kafirta ba, walakinna shayatin kafaru, shaytanu su suka kafirta. Dan wani dalili? Yu'allimuna an-nasa sihira, suna sanar da mutane sihiri. Dan haka kafirci ne, wanda duk wannan kafiri ne, ko yana sallah kafiri ne shi. In dai kai tsafi to ko kana sallah kafiri ne. Wannan shine abin da nassin Qur'ani ya tabbata. Dan haka a daina tsafi, a daina yaudarar mutane, a fito da gaskiyar magana yadda suke. Na'am.
To tunda muna kan wannan gaba, tunda alƙalin shari'ar musulunci ya yarda akwai magunguna na musulunci wanda wani abu ma ya fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman abin da ya shafi maganar warkarwa kan wasu da sauran abubuwa. Akwai wanda ya tambaya cewa ana iya ɗaukan ire-iren waɗannan wanda ya tabbata ɗin a baiwa wanda ba musulmi ba ya amfana da shi wajen warkarwa ko wani abu.
A shi magani ka babu wanda ba musulmi ba, idan dai ba kafircinsa za ka taimaka da shi ba, ya halatta, kamar yadda kai ma ya halatta ya baka magani idan dai ba magani ne wanda ya shafi kafirci ba. Ai mu'amala ce irin kamar ta ciniki, ya halatta kai da wanda yake musulmi, ya halatta kai da wanda ba musulmi ba. A dan haka idan dai zai baka magani ba abin da ya saba ma shari'ar Allah ba, ya halatta ya baka magani, don ba dole ne musulmi kaɗai aka ce ya san magani ba. Sannan kuma kai ma ya halatta ka bashi matuƙar ba taimaka ma kafircinsa za ka yi ba. Wannan ya halatta. Yawa, saboda ai yanzu misali annabi yana zuwa ya gaida waɗanda ma ba musulmi ba a wuraren, to da wuya kuma ya je kawai ya wuce bai ce Allah ya kawo sauƙi ba. Da wuya, kai ka san zai zama da wuya, kuma da wuya zai je ya wuce bai ja hankalinsu akan wani abu. So wannan yana nuna halacci. Yawa, taimaka ba wanda ya zama ba musulmi ba akan wata cuta da yake fama da ita, daidai ne ka taimaka masa don ba kafircin ka taimaka ba.
Rai.
Yawa, rai ne. Amma idan kuma kafircin za a taimaka mata, wannan shine sai zamanto wala ta'awanu alal ism, kada ku yi taimako akan zunubi, amma ku yi taimako alal birri wat taqwa. Wannan ba laifi a kansa. Don haka ya halatta a bashi magani, ya halatta shi ma ya bayar. Amma kawai abin da za a bi da ka'ida, kada maganin da zai bayar ya zama ya kauce ma ka'idar addini, ko ya kauce ma ka'idar shari'ar Allah, ko ya shiga wani surkulle na tsafi, to wannan ba yadda ba. Na'am.
To kafin mu je ga sauran, har yanzu akwai wanda ya tambaya kuma a kasancewar shari'ar musulunci ya yadda wa musulmi ya auri mace wacce ba musulma ba. To yana tambayan ya ya kamata auren ya kasance, saboda akwai wasu abubuwa da ake yi waɗanda sun ɗan shiga wani irin yanayi na ruɗani ko wasu abu.
To kasancewar ka auri wacce ba musulma ba matsala ce fa wanda ta ɗauko asali kuma mai dogon tarihi. Wannan lokacin ba zai ishe mu ba da wannan bayani ba. Kuma ya kamata kafin mu ba da amsa ya kamata mu faɗi yadda abubuwa su. Amma a gurguje, na farko Allah ya turo annabi wannan duniyar. To da ya turo shi bayan tafiyar Annabi Isa kusan da wajen shekara 600 da wani abu ko 500 da wani abu. Don haka duk abin da aka zo aka koyar na abubuwa sun fara shiga duhu. Sannan ƙabilar Larabawa a wannan lokaci ba ta riƙe da littafi na kowane ɓangare. Waɗanda suke riƙe da littafi su ne Yahudawa da Nasara. Ragowar abin da Annabi Isa ya tafi ya bari shi ne kawai suke da shi. To da aka zo Annabi ya fara kira mata da sauran ƙabilun Larabawa gumaka suke bauta. Kowace rana suna da gunkin bautarsa a cikin Ka'aba. Don haka waɗannan sun yi nesa da Allah matuƙa. Ba su da wani abu da yake haskaka musu zuwa ga Allah. Ba wani abu da yake nuna musu ɗayantuwar Allah. Hasali gumakansu 300 da wani abu ne ake bauta musu. To sai zamanto waɗanda suka fi kusa da Allah su ne Nasara da mutanen Annabi Musa. Tunda su suna da ragowar Attaura, suna da ragowar Injila. Da haka sun fi kama da su zamanto sun fi ɗayanta Allah. To tun da yanzu ana kira mutane suna shigowa musulunci, sai musulunci ya fi ba da ƙarfi in kana son ka aura, to ka aura daga waɗancan da suke da ragowar abin da Annabi Isa ya zo da shi, saboda su suna kallon Allah ɗaya. Da waɗannan mutanen Musa, wannan shine farkon alaƙa ta yadda aka samu tukunna ai waɗannan auren. To mai tafsirin Marragi da ya zo ya karkasa su iri daban-daban, cewa akwai ‘yan ƙarni kaza, akwai ‘yan ƙarni kaza, akwai ‘yan ƙarni kaza. Kuma dalilin a halatta namiji ya auri wacce take banasariya ko Kirista ta zauna da shi, saboda an fahimci cewa galibin mace addinin mijinta take bi. Don haka ba za a samu matsala ba tun da shi ne musulmin kuma shi zai tasarrufinta, shi zai tarbiyyar ‘ya'ya, shi ke da mallaka. Amma ko a wancan zamanin ba a ce maka musulma ta auri Kirista namiji ba, saboda za ta bi addininsa. Ko ka gane matsalar yadda take? To wannan shi ne dalili na biyu da ya sa, saboda in musulmi ne ya aure ta shi ke da tasarrufin komai. Kuma sannan tana da alaƙa, kuma wannan shi halatta yankansu a wancan lokacin. Saboda littafin bai yadda ya ce su ambaci sunan Yesu su yanka ba, amma littafin cewa su ambaci sunan Allah su yanka. Waɗannan su ne. Ba bayan wanda zai zo ya ce maka da sunan Jesus ya yanka, to wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi, ba za a ci abin da aka ambaci sunan wani Allah ba Allah ba. Amma a wancan lokacin Allah ya halatta saboda ne ba dama su, kamar mai tafsirul kabir ya ce ba za su ambaci wani ba in ba Allah ba. Shi ne yasa aka zo aka sa alaƙar wannan auren. To amma yanzu abin da ake samun matsala ma kullum shi ne, yanzu sa ka aure ta, ka mutu, sai ta kwashi ‘ya'ya ta tafi da su, sai rikici ya zo ya ta faruwa. Don haka maslahar ma da Ubangiji yake son ta zama a daɗin ma babu ita a yanzu. Amma ba ka iya cewa haramun ne kai tsaye. To amma al'adun da suke ciki da yadda abin yake gudana su ne za su iya ba da hukuncin cewa eh bai halatta a yi wannan abun ba, ko kuma a'a ya halatta a yi wannan abun. Yanzu ita wanda za ka aura ta yadda Allah ɗaya ne, Isa kuma bawan Allah ne, ko Isan Allah ne? Misali wannan tambaya ce. Don waccar ta yadda Isa Abdullahi ne, kamar yadda shi ya faɗa, kala inni Abdullah, ni bawan Allah ne. Yanzu waccar ɗin ta yadda? Sannan kaga cewa mun sani cewa a Injilar abin nan an ce cewa idan an sadu da mace dole ta yi wanka. Idan ruwa ya fita a wajen haɗuwarka da matarka, a yana nufin fitar maniyyi ne, saboda haka za ta yi wanka. Sannan kamar yadda a taurar Annabi Musa take cewa ba ni ruwa a cikin tasa zan wanke hannayena da fiskata da ƙafafuwana don in ambaci Allah cikin sauti maɗaukaki. Malamai wasu sun tafi akan cewa wannan yana nufin kiran sallah da alwala. Yanzu suna yi?
To kaga irin waɗancan su ne ake maganar cewa ka aura, saboda kuna da alaƙa mai ƙarfin gaske. Sannan ya zo yana cewa kada ku shiga gida sai kun ce assalamu alaikum. Yanzu suna yi? Duk waɗannan suna nan alaƙoƙi ne waɗanda ake alaƙanta su da cewa wato kana da alaƙa mai ƙarfin gaske ta wajen aƙida, ta wajen mu'amalar addini. Ta wajen aƙida Allah ɗaya ne, kai ma kuma Allah ɗaya ne. Sannan Isa ɗin nan Abdullahi bawa ne, ita ma kuma hakan ɗin ne. Don haka kun fi kusa. Wajen kai alwala ka ambaci Allah cikin sauti maɗaukaki, ita ma tana yi, kun fi kusa. Wajen in an sadu za a yi wanka, kun fi kusa saboda Bible ya ce mata haka. To amma yanzu haka abun yake tafiya? To waɗannan su ne matsaloli da wasu malamai in ka dubi mai tafsirin Maragi ya yi ta kace-kace da al'amarin. Amma dai shi daga ƙarshe kawai ya tafi ne akan cewa shi yana ganin idan waɗannan aƙidun suka saba, to why not ka je ka auri musulma? Bai fi maka ba, sannan kuma baka bar mu al'ummar ka rikici ba. Domin yanzu idan ka auri wannan aka ka mutu, tukunna ma sai addini sai zo ya fara cewa la yarisu ahlul millataini, ya rinka cewa ma abocin addinai guda biyu ba za su yi gadon juna ba. To daga nan rikici ya faru. Kuma mata ka zauna da ita shekara da shekaru, yanzu a ce ka mutu duk kuɗinka ba za ta gada ba. Kaga kenan yanzu danginta za su yarda da kai ko an hasa rigima. So waɗannan matsalolin su ne rigingimu da ake mutuwa a bari. Sannan danginka yanzu mahaifiyarka misali tana da rai, babanka yana da rai, kai ne ka aura ka mutu. An yadda cewa waɗannan mata yanzu ba za ka bata komai ba. Sannan an yadda cewa wannan uwar ƴaƴan nan ba za a bar ta je coci da su ba. Kaga duk rigima ka haɗa, kuma duk waɗannan rigingimu suna nan. So why not ka gini akan addinin ka yadda ya kamata? Ka zauna da ita waccan lafiya ba tare da auren ba. Wannan shi ne abin da ya kamata. To amma har kullum addini ba zai daina maganar cewa maganar auren nan yana nan. To amma kawai kai ne za ka yi ma kanka hisabi ka kalli wasu illoli. Yawa, ai yanzu misali magana cin zogale halal ne, amma ni ba zan ci ba. To kuma ba da maka tume ni me yasa ba zan ci ba, inda ce maka kawai yana bata mun ciki, shikenan sai ka ƙyale ni.
Maslaha ka ne.
Saboda haka ban ce ba haramun ba ne, amma dai dole ka ƙyale ni. To kai kuma ba yawa, shikenan idan ka auro ka zabo aurenta, duk illar da ta biyo baya dangin ka za su ɗauka, da kai da ƴaƴan da aka bari da dangin su da rikicin da duk za a yi za ku iya ɗaukar nauyi. Shikenan. Ban sani ba ko ka gane magana.
Na fahimta.
Yawa, saboda haka in ka san ba za ka iya ɗaukan wannan fitinar ba da wannan rigingimu, to kar ka fara. In ka san ba za ka bar ma dangin ka rikici ba, don dole za a samu rikici.
Dole.
Dole ne.
Dai ga waɗannan abubuwan da suke zuwa
A dole ne. To saboda haka akwai matsaloli, shi yasa za ka ga wasu malaman kai tsaye su ce ma ba za a auren ba. Wani kuma ya ce a'a, tunda Qur'ani ya ce an yi a lokacin annabi an yi kaza, shikenan sai ya bar shi a haka. Amma illolin ne ba a iya fitowa da su, amma akwai illoli a ciki. Yawa, dole saboda haka dole a yi nazari akan abubuwa. Kuma shi masu usuli cewa suke alhukum ya tagayyar bi tagayyurul ahwal. Idan halayen mutane ya canza, hukunci ma yana canzawa. Kada mutane su ɗauka cewa hukunci kawai ya tsauna ne akan abu ɗaya. Zamanin annabi ayoyin giya da suka sauko kawai burkutu ce ake, da dubino da ruwa da inabi kawai su ake haɗawa su tsamance, su ɗauki tsawon sati guda, su rugurguje, su tada hankali, su tsube. Idan ka sha su su girgiza ka. An gane? To shikenan idan ka ɗauki wannan ita ce giya. Don haka da mutanen wannan zamanin suka zo sai ya zama suna son sholi. To alhukum ya tagayyar, hukunci zai canza da yadda mutane suka canza. Ka gane? Illar mutane da suka kawo za ta iya canzawa. Saboda haka yanzu tunda mutane sun dawo, yanzu ba wacce burkutun ba ne, ba giyar kwalba ba ne, ba wane ne ba, yanzu tattalin ma ake sha. To shi ma haram, saboda wannan manufar ka sha shi. Don haka hukunci ya canza da abin da da ka sani. In ka zo kana cewa a bani giya, sai a ce maka wace iri. Idan ka zo kana cewa a bani totolin, ba mai cewa giya ne, amma manufar da ka zo hukunci zai canza ya mai da shi akan hukuncin giya saboda ka sha shi dan maye. Saboda haka al'ahwalu ya tagayyar, halayen mutane suna canza hukunci. Kuma sannan yanzu waɗannan mutane da ake kallon su Nasara ko Yahudu, yanzu ɗaya suke da nasarar zamanin manzo Allah ko sun canza?
Dama ina tambaya.
Ɗaya suke da zamanin Yahudun Annabi sallallahu alaihi wasallama ko sun canza?
Dole akwai canji. Alhukumu ya tagayyar bi taghayyuril ahwal.
Na'am.
Hukunci yana canzawa da canjin yanayi, da canjin al'amari yadda suka faru. Kaza su canza. Yanzu kaga su wani inshora, su wani waye da sauransu. Zamanin annabi idan ka zo babu magana wannan abubuwan, amma kuma dole hukunci yanzu zai fito. Daga ka faɗi abubuwan malamin musulunci, cajin su ya tashi. Da haka kana faɗa cajin su ya cazo cewa wannan abin saboda kaza da kaza ya zama kaza. So wannan shi ne. Don haka sai a kula, ba kawai nusus. Akwai nusus na Alkur'ani wadda in ka ce ba za ka yi aiki da su ba, ba mai ce ma kafiri ne kai. Nassin Qur'ani ne kuma. Bari ma mu baka misali.
Na'am.
Yanzu sau nawa kake karɓan bashi a gurin mutane? Haka kawai ka zo ka tsaya ka ce wani ya baka aron naira 50 ko naira 100
Ba a da.
ko naira ko ga su nan. Amma Allah ya ce tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu.
Na'am.
Qur'ani cewa kai rubutu, kana yi ne?
Ba na yi.
To tunda ba ka yi akan me? Sai wani ya ce ka ƙi umarnin Alƙur'ani ka kafirta? Wanda zaɓi ne, ya halatta kai bashin yanzu ba a rubuta ba. Nassin Qur'ani ne ko ba dole ne, saboda ahwal ɗin ya nuna canjin zai iya yiwa. Amma wannan naira 1000 da ka karɓi bashi ba a rubuta ba, da naira 500 da ka karɓa ba a rubuta ba, a wurin wani ya yarda da kai. To idan ka zo kai cinikin miliyan 1, zai yadda ya ba da kuɗin nan ko sai an yi rubutu? Ai ba dole sai an yi rubutu. So kaga kenan ashe a cikin rubutun ma akwai inda za a yi, akwai inda ba za a yi ba. Kuma akwai inda ba a yi shi ba za a iya samun matsala, akwai kuma inda ma ba a yi shi ba ba matsalar komai. Hukunce-hukunce suna canzawa da yadda mutane suke canzuwa. Don haka wasu al'amura ɗin dole ya zama sai ka kalli illoli. Yanzu illolin yin wannan auren kawai za a kalla. Yawa, na farko za ka iya mutuwa, ‘ya'yanka ina ne makomarsu? Za ka iya auren an yadda ka yi, amma ‘ya'yan nan ko ita za ta iya mutuwa, waɗannan ‘ya'yan naka za su gaje ta? Sannan kai idan ka mutu, wannan mata za ta iya gadon ka ko rikici za ka haddasa? Sannan ina ne makomar ‘ya'yan nan, gidanka ko gidan ‘yan uwanka? Sannan ita kuma za ta iya yadda cewa an raba ta da ‘ya'yanta, cewa shikenan ta haihuwar banza, ta yi zaman banza kamar kashi a shadda, shikenan ta gama. Ku yanzu kun kwashe yaran, ko dai akwai sauran rikici a kotu da lauyoyi?
Babba ma.
Duk akwai. To saboda haka sai ka kallo illar ta ina za ka fita, kuma ta ina ka sa mahaifiyarka cikin wannan rigimar bayan ka mutu, kuma ta ina ka sa mahaifanka cikin wannan rigimar bayan ka mutu. Duk waɗannan matsaloli ne wanda kafin kai auren ya kamata ka tattauna makomarsu. Waɗannan su ne abin da ya kamata. Na'am.
Allah sauke. Daman tambayar da nake so in saka shi ne a wancan lokacin ma da a zamanin da aka samar da abin kuma ake yi din, sharuɗan yin ɗaya ne da in za ka aure musulma
Ai sharuɗan aure zamanin annabi da ya zo har yanzu ba su canza ba, kuma su ne a kai.
har da wancan ɗin ma?
Ai ba wani magana ai. Inda musulunci ne zai auren har yanzu sharuɗan da suke daɗin su ne yanzu, har gobe, har baɗi, har tashin duniya. Ba za a canza waɗannan sharuɗan ba.
Duk wanda duk guda ɗin bai samu ba akwai matsala.
Ai shi ne na gaya maka aƙida ta yi zama ɗaya. Saboda shi ya yadda Isa Abdullahi ne, ita ma fa Isan Abdullahi ne. Yanzu kuma ba a yarda da wannan ba. Ka gane matsalar ta farko. So waɗannan abubuwa sun canza. Don haka yadda wancan zai karɓi sharuɗan aure ko wancan na zamanin yadda za ta karɓi sharuɗan aure, wannan ba na tsammanin za ta karɓi sharuɗan auren akan haka.
Allah sauke. Don dalilin da yasa ne wannan magana, akwai wanda shi wanda ya yi ɗin kusan sadaki kaɗai ka tabbatar ya kai sadaki shikenan, kuma sai har ya raba kwanaki tsakanin ita wacce zai auro ɗin da matarsa kenan.
Yawa, yawa shi ne. Ai duk matsalar guda ɗaya ce, duk matsalar guda ɗaya ce, duk matsalar guda ɗaya ce.
Kaga akwai rigima a ciki.
Yanzu idan za ka yi aure, me sharuɗan waliyinka? Shi ne ya zama musulmi, ya zama baligi, ya zama mai hankali. Ka gane? To a can in an je waɗannan sharuɗan da za su wakilci ita matar ba wannan sharuɗan har yanzu. To ya za a yi kenan? Na.
To Allah sauke, da fatan mutum zai shafa kansa.
A dai kowa dai ya kalli illolin kawai su ne.
Wato al'amarin kamar yadda aka bayyana ɗin ne, kusan In dai ba mutum yana so ya sa kanshi da iyalansa da gidansu cikin rigima ba.
Ai mu yanzu muna kallo, mu yanzu ai muna da rigingimun irinsu wanda sun aura an mutu, wasu ma gadon ya zo gaban mu an rasa yadda za a yi. Ana nan ana ta tafka rikici, ga uwarsa ga ubansa, ga kuma matar shi kuma ya tafi, ga 'ya'yan kuma. Rigima ake ta yi yanzu.
Allah sai ya zama darasi. Assalamu alaikum. Hello.
Kada mutum kullum ya tsaya,
Kan alaikum salam, fata ya gare ku.
Na'am.
kada mutum kullum ya tsaya ba abin da yake kallata sai jin daɗinsa kawai.
To kuna magana da Usman Ibrahim bakanikin masu yin.
Ka gane?
Na'am.
Kada mutum ya tsaya kullum kawai zai kalli jin daɗin da zai ko sha'awarsa. Ya kalli addinin da abin da addinin yake so a cikin auren, ya fifita wannan akan son zuciyarsa. Idan ka fifita Allah, ka fifita sharuɗan addini akan abin da kake son yi, ka dakufar da sha'awarka, to nan ne Allah zai taimake ka. Amma in ka ɗaga sha'awarka sama da addini, ka so kanka sama da yadda addini ya shar'anta, to za ka sha wahala. Wannan kuma shine abin da yake bin mutane. Wani ya ganta fara, dan haka ita yake so, dama fara yake so. Ya ganta doguwa, a kaza ne. Shikenan. Wannan kawai yake tunawa, ya za a yi ya more ya ji daɗi, ba wai yaya addini zai ci gaba, yaya addininsa ya shar'anta mishi ba, ya zai kiyaye dokokin Allah, ba wannan ne damuwarsa ba. To dole a sha wahala. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barka da shigowa, da wa muke magana?
Alhaji Abubakar Yaya, kai da aran ma ina muku fatar kai.
Barka da shigowa.
Sunana Adamu ne, ba Arama ba.
Mai magana ne Dina Baburu wani progress wanda ban kayan maga ina kiran ku daga hukumu.
Na'am.
Na'am.
To ina da tambaya ne guda ɗaya zuwa biyu.
Na'am.
To kwanaki lokacin azumi na ai akwai wani shagon
Shikenan ya tafi.
Hello.
iya ji da yadi.
Akwai menene?
To mun je sayan ya mun je sayan shago.
Ba mu ji ka ba mu ji ka ba fa.
Ka dawo farko wayan naka ya ɗan tsaya.
Yawa to sai wani zo zai ce musu wai kaya ya ƙara kuɗi ba a kasuwa, ya kamata su ma su ƙara.
Ba mu ji ka ba.
Zai na ce masa yanzu kayan da ka siya wancan karo ka bai tsada ba, ba za ka sayar mana shi haka.
To.
To gaskiya wannan ba mu fahimce shi ba, don haka ba za mu iya ba da amsa ba, sai mun san me aka tambaya.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Yawa.
Yawa, ina yi wa malam
To muna godiya.
Allah ya ƙara basira, Allah ya ɗauka.
Amin.
Amin, muna godiya.
Ni kuma ga tambaya.
Na'am.
To.
Mutum haka cikin wata azumi. Na azumi ba ka yi sha'awar mace ba. Wannan abu ya koma da zuwa.
Wannan abun wanne ne shi?
Baka yi sha'awar mace ba, wannan abun ya fito maka?
Wai.
Eh, mani
Yawa ka fito
ya
Eh.
mafarki kenan?
mani ya fito ba da sha'awar mace ba.
Eh.
Ya azumi kai?
To, abu biyu ne.
Na'am.
Shi maniyi yana fita da sha'awa a al'adance, don baya fita haka kawai. Ko dai ya fito a cikin bacci da sha'awa kamar mutum yana jima'i, yana ganin kamar yana jima'i, sai maniyi ya fito. To idan mafarki ne, azuminsa yana nan, wanka kawai zai. Idan kuma a fili ne haka ya yi sha'awar mata har ya kai ga saduwa da ita, ko kuma ba bacci yake ba, maniyi ya fito masa, azumin sa ya ɓaci, zai rama wannan azumi. Idan ku ya kai ga jima'i ne, to yana da kafara. Amma akwai fitan maniyi da wasu malamai suka ce yana fita don firgita ko don faɗuwar gaba ko don tsorita, yana fita. To irin wannan fitar ma ba a mishi wanka, sai dai kawai a wanke shi. Shine kawai abin da ake yi. Amma cewa wai maniyi ya fito masa bai yi sha'awa ba, wannan kuma sai dai gaya ma wasu. Amma mu a wajen mu baya yiwuwa, don shari'a ta tabbatar maniyi yana fita ne da sha'awa. Yawa. In kuma wani abu ne ya firgita shi na tsoro ya fita, to wannan shi kuma baya ɓata azumi kuma ba a masa wanka. Na, sai dai a wanke shi kawai.
To Allah sa ya fahimci bayani na mutum yanzu da muke yana cewa wannan abun ne. Wajen alwala kuma, ko wanda ya tambayar cewa wannan alwala na shafa akan hufi da ka sani shi. Yanzu mutane sukan zo masallaci kamar ko don sauri ko menene, Da irin safa da muke sawa irin wannan kawai sai su shafa sun ci su yi sallah, ya hukuncin abu?
Yes, wato wannan akwai matsaloli saboda ita safa ba hufi ba ce, hufi daban, safa daban.
Safa daban.
Yawwa, amma ƙiyasar ne wasu malamai suke hukunci safa akan hufi. Amma hufi shine aka sani wadda ake masa shafa musulunci. Matuƙar mutum ya wanke ƙafar
Kafin ya sa.
kafin ya saka, ƙafarsa a tsaftace take, sai ya sa ya ja hufi ya rufe. Idan ya zo alwala kawai ya shafi wato hufi, shine ya shafi samansa, shikenan a wuce. Wannan shine abin da shari'a ta bayar. Wanda yake zaune a gari an ce an ba shi wato awa 24, kamar wuni da kwana kenan, zai iya wannan shafa. Matafiyi ne ya samu awa 40 da wani abu, wanda shi zai iya yin wannan. Amma ita safa saboda babu sunanta a can, sai wasu malamai a wannan zamanin suka yi mata kiyasi, suka ce ita tana matsayin huffi, da haka za a mata shafa. Amma wasu malaman faufau sun ce sai dai a cire ta don ita ba huffi ba ne. Kuma musulunci ya ambaci sunan abin da za a shafa a kan shi ne huffi, kuma an san huffi a zamanin manzo Allah. Haka wannan saɓani ne tsakanin malamai. Amma wasu malaman sun halatta cewa kawai ita ma za a mata shafa. An gane? Kuma kamar waɗanda suka ce za a mata shafa a wannan zamanin su ne suka fi kamar yawa. Da haka kenan kamar su ne ke da rinjaye. Da haka in kai shafa a kan safarka ana ganin babu wata wato matsala. Amma a ɓangare ɗayan wani zai ce maka shi bai yarda da wannan ba.
Amma ba su da rinjaye.
Eh, amma haka sai ya zama a to ai malamai ne waɗanda na zamani. A wannan zamanin ne ake wannan rigima. Amma su waɗancan malaman inda akwai safar to kowa sai ya kafa maka dalili. Kuma dole a fitar da ƙaulun rajih, maganar da tafi rinjaye. To amma a waɗannan kasan yawanci kamar yanzu cacar baki ne. Idan malami ya fahimto dalilansa ya ga gamsu da su sai ya sake su. Idan wancan shi kuma ya kalle su ya ga bai yi ba, shi ma sai ya sake su. Dan haka sai a ta samun saɓani a tsakanin al'umma. Ala ayyati halin, wanda duk yake da shakku ya cire safarsa ya wanke ƙafarsa ya ci gaba. Domin dama al'asulu ay yaqini ake nema. Idan kana da shakku, da ma yuribuka ila ma la yuribuka. Ka bar abin da kake da shakku ka koma abin da baka da shakku a kansa. Wannan shine abin da yafi maka sauƙi.
Sallah saka da kai kafin mu tashi ne a ɗan sauran mintuna ko wanda ya buƙaci malam da Allah ya ja hankali akan matsalan nan dai da ka sha yin magana a kanta, akan masu mashin ɗin da suke gudu suke kashe mutane. Har na gaya masa malam, sai malam ma ya taɓa a gani irin wannan abun ma a gaban sa, wanda ɗan unguwansu ma aka kashe, kuma yaran kamar sun ci gaba da yin abu, don a cikin azumin nan ma sun yi ajalin wata baiwar Allah. So
To gaskiyar magana abin da ya kamata a yi wannan shi ne hukuma ce ya kamata ta shigo. Hukuma ba za ta zura idanu ta rinka kallon ‘ya'yanta kamar ɓeraye in an kashe su a banza. In haka ne hukuma ta zama ba ta da hankali. Wallahi in dai hukuma za ta ko shi karan kansa da yake wannan ganganci ya kamata a taimake shi a hana shi. Don taimakonsa za a yi. Saboda wallahi idan ta zo da tsautsayi shi karan kansa sai ya yi kace-kace da kansa. Yanzu ko shekaran jiya za mu je kamfanin mai na masu matsar gyaɗa. Za mu je mai program a gurin. Wasu yara sun wuce mu, Malam Abubakar, ɗayan yana rugawa da mashin ɗin, ɗayan kuma haka ya sake ya yi baya, ya kwanta. Duk inda ya faɗo sunansa ya mutu. A taimake shi mana a hana shi wannan aiki. Hukuma ba za ta zira idanu kawai ta cewa komai aka yi right ba ne, ba gaskiya ba ne, ba right ba ne. Musulunci bai yadda ranka naka ne, amma bai yadda ka jefa shi cikin halaka ba.
Kai da kanka.
Kai da kanka. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Ubangiji ya ce kar ku jefa kanku cikin halaka. Ba a yadda ba wannan sam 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 ka jefa kanka cikin halaka. Shi yasa addini ya haramta duk abubuwan da ya haramta, kuma ya haramta su don lafiyar ɗan adam. Ta yaya za a yi akwai gwamnati a ƙasa, akwai jami'an tsaro, akwai masu kula da wasu abubuwa, Amma kawai a bar mutane akan wannan abun. Yanzu a ranar sallah ɗin nan an kai mutane asibiti da yawa waɗanda sun fasa kansu, sun jima kansu rauni akan wannan abun.
Mm. Mm.
Dan me za a bar su? Dan me gwamnati za ta bar su? To kiran mu gaskiya ga gwamnati, wallahi idan da gangan gwamnati ta ƙyale su, to ita ma sai Allah ya tambaye ta, don ba ta yi aikin ta ba. Aikin gwamnati ne idan wani zai halakar da kansa a hana shi, idan wani zai jefa kansa cikin halaka a hana shi, idan kuma wani ne ake son a jefa cikin halaka to a hana shi.
Mm.
Shi yasa ko laifin sata akai, ko laifin zina akai, ko laifin kisan kai akai, sai gwamnati ta sa hannu ake iya zartar da hukuncin. A musuluncin ba haka yake. Don haka dole ya zamanto cewa hukuma ta tsare lafiyar mutane. Misali, na sha ba da misali, ba za ka zo ka gina asibiti, ka kawo likita, ka sa magunguna, sannan ka bari a gefe ana sayar da abin da zai jawo mutane rashin lafiya kuma. Ai ba kai komai ba. Ka gina asibiti ka yi komai, amma a nan kuma ka bari ana sayar da wani abu duk kowa ya sha zai cutu. To ba kai komai ba ai. In dai kana jiran sai an saya an cutu sannan a zo asibitin ka, ai ba ai komai ba. Dan haka tattara asibitin ma ka ajiye, ka hana masu sayar da wannan abun cutar, shikenan kowa ma sai ya huta. Wannan shine. Dan haka gwamnati take da wannan nauyin. Kuma wallahi tallahi sai Allah ya tambayi gwamnati in bata tsaya ta yi ba. Mu iyakacin abin da za mu gaya mata shine gaskiya. Dan sun sani yanzu da gidajensu ake zuwa ake wannan iskancin ba za su bari ba. Saboda haka bai kamata gwamnati da jami'an tsaro ta zauna da jami'anta na 'yan sanda na 'yan wane ne su hana wannan al'amarin. Don shi karan kansa mai jefa kansa cikin halaka ya kamata a taimake shi, a hana shi kar ya mutu, a hana shi kar ya karya kansa, a hana shi kar ya zamanto masaki, don in ya je rugurugu to kafin a ɗora shi ma aiki ne. To a taimake shi, a hana shi, a tsare masa lafiyarsa. Shine watakila zai yi ilimi, shine zai sa ya yi addini, shine zai sa ya yi sana'a, shine zai sa ya taimaki ƙasa. Amma idan ka bar shi ya rugurugu, to sai ka kashe masa kuɗi kuma zai zo ya zama liability a ƙasar. Da haka gwamnati ta tsaya, shine kawai.
Allah saka da alkhairi, da fatan an ji wannan kira kuma za a gyara a kiyaye, musamman su ma masu yi ɗin su ji tsoron Allah su daina domin su taimaki kansu da kansu ɗin kafin ma a taimake su. A kan makalla muna godiya ƙwarai da gaske da shirin. A madadin hukumar gidan rediyon Progress ba da dama a gabatar da wannan shiri, suna Abubakar Yahaya ne ke fatan da kasance da ku a shirin na